Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya kashi na 63 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Muryar Innani ce ta karaɗe falon cikin masifar ta ce, wai muryar wa nake ji ne kamar ta magajin gida? Baba Sammani ne ya ce, shine Innani. Gashi na a gefen ki. Da sauri ta riƙo hannun shi, shi kuma ya ƙwace jikinsa. Ta fa gan shi amma wai tana nuna bata gan shi ba. Kawai ana zaune kalau sai ta fashe da kuka tana faɗin, Allahu Akbar. Allah ya yi magajin gida, akwai rabon gana a tsakaninka da Sulaimanu. Gani nan tun shekaran jiya rabona da bacci. Makiya da magauta sun sako min Sulaimanu a gaba. Lafiya Allah ya min sallama ya fita, amma sai dawo mana da shi aka yi rai a hannun Allah. Sannan ni ina ganin sa na san jifan magauta ne. Ba yanda ban yi ba kada su kai shi asibiti, amma Salamatu ta fara zama mutuniyar kawai. Ta ɗauke shi ita da Suwaiba suka kai shi asibiti. Can ya kwana, sai jiya suka dawo min da shi. Ni na tun da na fahimci lalurar sa na nemo mishi magungunan tsarin jiki. Na jiƙa masa. To duniya duk ta lalace, mutane ba Allah a ransu. Ballantana sun gan shi ɓuɓɓul da shi jajir. Suna tunanin yana da wani shahararren arziki, ban san rufin asirin Allah ba ne. Za su kashe min ɗana da bani da kamar sa. Ta ƙarasa faɗa tana zubar da hawaye. Sadiq ne ya kau da kai kafin ya ce, me yasa baki kira ni kin faɗa min ba? Da sauri ta ce, ta ina zan gaya maka? ‘Yar wayar ta da ka siya min an lalata ta, ta daina aiki kwata-kwata. Su kuma iyayen naka sun ce wai Sulemani ya ce kada a kira ka, a tada maka hankali. Ni kuma ka san ban san garin da kake ba. Ban san garin da kake masta ba, ai da ka gani na zo na gaya maka. Ni fa dama abin da nake tunani gwara ka zo ku gana da Suleimanu. Ƙila akwai wasiyar da yake so ya bar maka tunda kai kaɗai ne magajinsa a wannan duniyar. Cikin mamaki Sadiq ya kalli Innani, sai faman jan majina take ya girgiza kai. Kafin ya ce, wa ya faɗa miki Abba mutuwa zai yi yanzu? Ai sai kin riga shi mutuwa ma insha Allahu. Ai sai Innani ta gum da bakinta. Abba yana gefe yana yar dariya shi da Soma, kowa na rufe bakinsa. Tuna yanda Innani ta riƙa kuka tana faɗin gwara ita mutuwa ta zo ta ɗauke ta akan ta ɗauki Sulaimani, shi kaɗai gare ta. In ya mutu bata san ya rayuwarta za ta ƙare ba. Yanzu ma ƙara fashewa ce da kuka kafin ta ce haka. Kafin ta ce haka na ce dai gwara ni mutuwar ta zo ta ɗauke ni ta bar Sulaimanu. Shi kaɗai gare ni da ya rage mun sanyin idanuwa na. Dama shi da kulwa kaɗai na haifa. To baƙin cikin wasu maƙetan sun kashe min ita da baƙin ciki. Allah dai ya isar min, wallahi ba zan yafe ba. Ta faɗa tana share hawaye da gefen zaninta. Ta cikin gilashi sai hararan mahaifin Sultana take yi shi da matarsa. Baba Sammani ne da Gwaggo suke ta bata haƙuri tana ƙara auna Allah ya isanta. Bata yafe ba kuma da gayya take faɗa. Sadiq yana jin ta ya kasa magana gabaki ɗaya a gaji yake ga hayaniyar Innani duk ta ishe shi. Jinginar da kansa ya jikin kujerar da ke kusa da shi ya lumshe ido yana jin ana drama da Innani. Akan sai ta bawa Abba wani magani da ta jiƙa cikin botiki wajen kwana 2 kenan. Wai maganin magauta ne da jifa. Umma ce ta dake tana gaya wa Innani illar shan wannan jike-jiken. Shi kuma Abba bai isa ya mata musun cewa ba zai sha ba. Yanzu sai Innani ta iya cewa ina ruwansu da sha'anin ɗanta. Ilai kuwa Baba Sammani ganin ana ta daga da ita. Da yake ya san halinta cikin lallashi ya ce, Innani tun da har an fara na asibiti ki bari zuwa gaba sai ya fara shan nakin. Ai sai Innani ta kalle shi a ɗaya kafin ta ce, ka ji min wata tsirfa da iya yi ko shishigi tusa kai ba kwarjini. Ina ruwanka da sha'anin ɗana da zaka riƙa tsoma min baki? Ba asibiti ba asibito dole zan gina Suleiman da maganin tsarin jiki tunda har kuna gani magauta sun fara sako shi a gaba. Ta faɗa tana wani kumfar baki. Duk ta gama tofe na kusa da ita da yawo. Juyawa ta tana neman wanda za ta aika, can idanuwanta suka hango mata Sultana. Da sauri ta ya fito ta da hannu. Sai ta zo gabanta sannan ta je ta ɗauko mata ƙaramin kofi ta tsiyayawa ma Suleimanu maganin. Sadiq yana jin ta baya so ya magana ne, hayaniyar Innani ba ƙarewa take ba. Daga an hana ta wannan sai ta koma kan wannan.
Sai da Sultana ta dawo da kofin, Innani ta cika shi da wani kalan magani baki har yana wani yauki-yauki, ta kalli Sadiq tana faɗin, magajin gida, ɗago min Suleimani da kyau. Ya sha maganin nan. Ko bai sha ba ɗure zan masa tunda ni na kasa duniyan nan. Ba wata ba. Bude idanuwansa da suka sauya launi kafin cikin sanyin murya ya ce, Innani, mu ga maganin. Da yake shi ne sai bata yi gaddama ba ta miƙa masa ya amsa. Ya shinshina sai ya ji ma yana ɗan tashi. Da sauri ya kau da kansa kafin ya yamutsa fuska yana faɗin, Innani, wannan wani irin magani ne haka yake wari? Kallon shi Innani ce sai bata yi magana ba saboda shi ne. Innani tana ji tana gani Sadiq ya sa Salima da Siyama su ɗauke maganin gabaki ɗaya su je su watsar da shi. Suka ɗauka suka fita suna toshe hanci. Innani kuwa ta shaƙa kamar ta mutu. Abba ko faɗi yake Sadiq ya bashi zai sha, shi kuma kai tsaye ce, Abba, in Innani na fama da rikicin tsufa kai fa, to wallahi ka sha wannan abu, in ma baka da wata cutar tabbas sai ka samo ta. Kowa sai danne dariyarsa yake yi. Umma ce ta yi murmushi, dama ta san maganin Innani mutum ɗaya ne maganin Innani mutum ɗaya ne kuma Allah ya kawo shi a lokacin da ya dace. Sadiq ne ya taƙarƙare yana yi ma Innani bayanin ire-iren waɗannan magunguna da cewa ba wai ya ce maganin gargajiya ba su da kyau ba ne. A'a, yana magana ne akan irin nata, gaskiya ba shi da wata manufa. In ma maganin za ta samu masa ta je wajen masana abin su haɗa mata nasu. Ba wai ta ce ita za ta haɗa da kanta ba. A ransa ma ya fara tunanin Allah kaɗai ya san da wani irin hauka ne Innani ta haɗa waje ɗaya ta jiƙawa Abban. Kamar Innani ta haƙura, ashe ba ta haƙura ba, kawai jiya kai ta saka ihu da kuka. Tana faɗin shikenan tunda magajin gida ya zubar da maganin da ta jiƙa ma Suleimani saboda magauta. Ta kalli Sadiq tana faɗin, Suleimani fa jifan magauta ne, ko ba kwa ganewa? Mutane yanzu san ba Allah a ransu, tunda an ga na ɗan yana ɗan fita yana harkokinsa shikenan za a yi masa sanadin samun sa. Tur da mutane wanda ba Allah a cikinsu. Sadiq ne ya kalle ta cikin kaushi kafin ya ce, ba Allah a ran mutane ko ke ce ba Allah a ranki sam? Sai falon ya ɗauki shiru. Innani ce ta kasakai tana jin sa. Cikin bacin rai ya ce, in kin san akwai Allah me yasa zaki riƙa tunanin wai magauta ne suka jefa Abba? Wannan ai tunanin waɗanda ba Allah ne a ransu ba, Innani. Ai sai Innani ta fara juya baki kafin ta ce, ni wallahi akwai Allah a raina. Kawai dai ina gaya muku gaskiya yadda mutane suka lalace ne. Sadiq ya ce, ke da je kika lalace da shegen rashin dogara ga Allah. Kuma Allah ne baki sani ba, sannan baki da tauhidi. Shi yasa baki san tawakkali ba. Abba na kishin gida ya ce, Abubakar, ƙyale mun uwa haka nan dan Allah. Sadiq ya ce, Abba, ka bari na sanar da ita wane ne Allah, domin na tabbata bata san shi ba. Ba Innani kaɗai ba, kowa da ke falon sai da ya bi shi da kallon mamaki. Shi ko cikin ɗaga sautinsa ya ce, man rabbuka, ya faɗa yana mai kallon Innani kai tsaye. Innani ce ta fara ƙifta idanuwa ta cikin gilashin ta kasa magana. Cikin ƙarin ɗaga sauti Sadiq ya ci gaba da faɗin, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Rabbiyallahu lazi, shine ubangijina, ya ƙarasa faɗa. Haka ya shiga karanto mata shi daki-daki, ya faɗa kuma ya fassara mata. Sai da ya nisa sosai da karatun nasa sannan ya dakata yana kallon Innani tare da fuskokin mutanen da ke falon da alamu jikin kowa ya sanyi. Sannan an nutsu ana saurara. Cikin yanayin magana sai ya ajiye zuciya kafin ya ci gaba da faɗin, ba Innani kaɗai ba, duk wanda ke falon da yake tunanin wani mutum ya isa ya ma wani mutum wani abu, to ya sani, ko na ce dukan mu sani, Allah shi kaɗai ne ke duka ƙaddarorin mu a hannunsa. Shi ya halicce mu, shi yake saka faruwa abu mara kyau a rayuwar mu. Dogara ko yarda da cewa wani zai iya maka wani abu, wannan raunin imani ne, sannan rashin tauhidi ne. Duk abin da Allah ya zai samu bawa, to shi zai same shi. Yana kammala ya ce, Abba, zan je ne wanka, sannan ban yi sallah azahar ba, ta ƙwace min tun akan hanya. Abba cikin wani jin daɗi da ke fitowa daga cikin ransa ya gyaɗa mishi kai. Jakankunansa ya ɗauka tare da tura akwatinsa ya bar falon. Sai bayan fitarsa ne Malam Shiti ya ɗauki kabbara. Baba Sammani na taya shi cikin farin ciki. Malam Shiti ya ce, Alhaji, Allah ya ma Abubakar albarka, Allah ya ƙara masa ilimi da kwanciyar hankali. Gabaki ɗaya aka amsa da amin. Innani ko sai sharar ƙwalla take Tana faɗin astaghfirullah na tuba. Haka take ta faɗa ta faɗa ya fi sau 10, tana yi tana share ƙwalla. Abba ne yake cewa ta yi shiru haka babu abin da zai faru. Shi kuwa sai da ya je wanka sannan ya kwanta saboda ya huta. Yana so ya kira Asiya amma kuma ya kasa, baya so ya kira ta ya ji ta cikin damuwa. Sun dai yi magana da Tari, ya ce mishi ya sauka gida lafiya, daga nan ba su tsawaita magana ba suka yi sallama. Bacci ne ya ɗauke shi sai gab da la'asar ya tashi ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala. Ya fito da niyyar shiga ɓangaren Abba sai ya gan shi sun fito tare da su Baba Sammani zuwa masallaci. Ya ji daɗin ganin Abban jikin nasa da sauƙi. Tare suka je masallaci, bayan sun dawo ne su Baba Sammani suka yi shirin tafiya. Abba ya ba da mota ya ce a kai su gida tare da tarin alherin da ya musu. Domin ya ji daɗi matuƙa da suka zo suka gaishe shi. Inna ni dai yau ta ji wa'azi ba ta yi magana ba, ita ce mai faɗin kada a manta da sa'ar su, ita ma a kai mata nata alherin. Abba ya ce ba zai manta da ita ba. Jikar ta ce ba lafiya suna asibiti shi yasa ba ta samu zuwa ba. Duk suna haraba gidan sanda suka tafi suna ta ɗaga musu hannu. Sadiq na gefe sanye da riga da wando masu sauƙin nauyi. Fuskarsa ba fara'a saboda bai sake da abin da suka yi masa wancan zuwan da ya ba. Shi yasa ya fuska ko magana suka yi masa sai ya ga dama yake amsawa. Shi yasa da Surayya ta zo gabansa tana faɗin ni ka share ko? Na ta kiran wayarka ba na samu sannan na turo saƙo cewa ka kira ni shiru. Yana cin magani ya ce ban ga saƙonki ba. Daga haka ya juya ya koma ɓangaren sa. Abu kuma an kira a waya ne suka koma sashin sashi da Umma. Tunda a asibiti an ce yana buƙatar hutu. Har da gajiya da rashin hutu a jikinsa. Sanin bai ci abinci bai sa Surayya ta ce Sultana ta dafa wani abu mai ruwa-ruwa ta kai masa. Ita kuma jikinta na rawa ta shiga kicin ta girka mishi faten dankalin Turawa. Da hanta ta haɗa a cikin faranti da ruwa da lemo. Ta ɗauka za ta kai masa. Sadiya ta ce ta dawo ta je ta gyara fuskarta. Sajida ce ta ƙara fesa turare. Ta ce ta ƙara fesa turare kada ta je ba ta ƙamshi. Surayya ce ta taɓe baki kamun ta ce Sadiq ɗin ne na ga ya zama abin da ya zama tunda ya fara bautar ƙasa a garin nan. Sajida ta ce i mana sai wani cika yake yana watsewa ko waye zai daka? Sa'adatu ta ce duk ku ƙyale shi. Yana shiga hannu za ku ji shiru. Dariya suka saka ga baki da har da tafa. Sultana da ta je ta abin da suka ce. Ta sako wani sabon mayafi baki, dama tana sanye da doguwar riga ce ta material. Sana ta shiga falon, Sadiq na kwance kan doguwar kujera ya harɗe hannayensa a saman ƙirjinsa. Ga TV a kunne amma kuma hankalinsa baya nan. Sai da ta ƙara yin sallama sannan ya ji ta, ya ɗago idanuwansa yana amsawa. Bai tashi daga inda yake ba sai dai yana kallon ta ta sauke farantin gabansa. Ta duka tana faɗin sannu da hutawa ya Sadiq. A saman leɓensa ya amsa yana kallon Sultana da yanayin yanda ta karya murya tana yi mishi magana. Kallon ta yake a ƙasa-ƙasa saboda yana ganin yanda lokaci ɗaya take ƙara masa girma a cikin idanuwansa. Abincin ta ce mishi gashi nan ta dafo masa. Kai kawai ya gyaɗa mata, ta kalle shi a sanye kafin ta ce ko na zuba maka. Da sauri ya ce ba yanzu ba. Daga haka ya shiru, ita kuma sai ta kasa tafiya kanta na ƙasa tana wasa da gefen mayafinta. Anti Sajida ce ta ce ta tsaya ta ɗan ja shi da hira. Ita kuma ta rasa ta ina za ta fara. Shi kuma mamakin zamanta ne ya kama shi sai dai bai yi magana ba. Ya tsaya ne ya ga gudun ruwanta. Yana ganin ta tana satar kallon sa sai ta kuma basar. Sai kuma ta yi murmushi. Shi ma murmushin ne ya kama shi na gefen baki. Miƙewa zaune lokaci ɗaya yana faɗin Sultana akwai damuwa ne? Da sauri ta girgiza masa kai alamun babu. Shiru na wani lokaci ya gifta kafin ya ce tashi ki je, ina son magana. In ina son magana da ke zan kira ki, kin ji ko? Sai ta amsa masa a sanye sannan ta tayi ta fita. Ya bi ta da kallo har ta fice daga falon. Numfashi ya sauke sannan ya koma ya kwanta yana tunanin mafita. Ko giyar wake ya sha ya san bai isa ya guje ma auren Sultana ba. Sannan Hasiya fa baya tunanin ita ma zai iya barinta a daidai wannan lokacin. Tausayinta yake ji shi yasa ya kasa sakinta a lokacin da ya tsara.
Su Surayya suka bar gidan ba su ƙara ganin Sadiq ba, su ma kuma ba wacce ta neme shi. Gwara masu Shahida 'yan nesa sun haɗu da shi a ɓangaren Abba da suka shiga gaishe shi. Tsabar wulaƙanci ko gaishe su bai yi ba. Sajida da ta kwana a gidan ne ta kalle shi kafin ta ce, "Sannu yayan mu, ina kwana, tunda mu mun fi ƙarfin ka gaishe mu duk da muna gaba da kai." Inna na wajen ita fara masifa tana faɗin, "Ka ji mun cin mutunci. Namiji ai a ko'ina shine shugaba inda mutunci. Ku za ku riƙa girmama tunda shi magajin kowa ne." Murmushin gefen baki kawai ba tare da yayi magana ba. Sajida ce ta tura baki, Inna ta ce ta san wacce ta ma haka. Wannan uwar mijin nata mai kama da ruwan inyamurai. Ba Sadiq kaɗai ba, ta su Umma sai da suka yi dariya. Sajida ta fita da ciki a gaba kamar ta kifa saboda haushi. Cikin sati ɗaya Abba ya warware ya fara fita wajen kasuwancin shi. An sha 'yan dubiya dai da baki domin har mutanen Gumu sai da suka zo duba Abba. Malam Zakari kakan su Sadiq duk da yana fama da jikinsa shi ma sai da ya zo. Da ya zo sai da ya magana auren Sadiq da Sultana. Umma ta ce tunda yanzu ya gama ya da gida, yanzu za a fara zancen bikin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum